Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana zargin cewar gazawar shugabanni ce ta sanya wata ƙasa ta tsoma baki cikin al'amuran Najeriya. Yana mai tabbatar da cewar shugabanni ne suka gaza a cikin al'amuran ba da tsaro da kare rai da lafiya da dukiyoyin al'umma. Wannan ya ba da ƙofa da damar waccan ƙasa ta tsoma baki. Ya ƙara tabbatar da cewar kuma ba karo na ɗaya ba, ba karo na biyu ba, ƙasar an sha ganinta tana shiga cikin al'amuran ƙasashe wanda aka ga abin da ta yi.
Kuma yanzu ba lokacin hayaniya ba ne, ba lokacin cece kuce ba ne, lokacin na roƙon Allah. Kuma wannan ƙasar da tace za ta shigo ƙasar mu ta shiga ƙasashe da yawa, mai tai wani alkhairi ta bari? Ba ma so, mun fi so namu shugabannin su ɗauki amana take kansu, da sojojinmu da 'yan sandanmu da jami'an tsaronmu. To yanzu muna gani saboda rashin kulawa da rashin tsayawa a kare jinin al'umma, har ta kai mu wasu ƙasashen duniya suna cewa za su shigo Najeriya su kashe waɗanda suke kashe 'yan Najeriya. Wannan haƙƙi ne wanda Allah ya ɗora wa shugabannin Najeriya. Amanar rayuwa da kare rayuwar duk ɗan ƙasa tana kan shugaba. Sannan abin tashin hankali, kashe-kashen nan ana kashe musulmi, ana kashe waɗanda ba musulmi ba. Musulmin da aka kashe ma sun fi waɗanda ba musulmin ba yawa. Kullum ana kisa a Zamfara, ana kisa a Katsina, ana kisa a Borno. A yanzu mu nan Kano, 'yan ta'adda da 'yan kame da 'yan garkuwa sun shiga mana ƙasashe da su Tsanyawa, su Shanono, su Kunci, Tudun Wada. Amma magana da ake yi a Najeriya ana kashe mutanen da ba musulmi ba. Idan aka shigo ƙasar nan, waɗanda suke cewa zuwa suka yi su ceci waɗanda ba musulmi ba, ba mutanen Kano za su ceta ba, ko mutanen Zamfara, ko mutanen Katsina, ko mutanen Borno. Za a je Benue da Plateau a samu Fulani a kashe su, a ce suna kashe waɗanda ba musulmi ba, amma mu za a bar mu. Abin da ya kamata duniya musulmi kullum muna faɗa, babu yaƙi tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai dai idan sun yaƙi ba kan addini. Babu addinin musuluncin da ya ce musulmi ya kashe mutum dan ba musulmi ba ne. Kuma duk inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yaƙi da waɗanda ba musulmi ba, su suka fara afka masa da yaƙi ko su suka saba alƙawari. Ba ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku, kada ku yi ta'addanci. Saboda haka duk wanda yake da'awar musulmi na kashe Kirista dan Kirista ne, to ko dai ya ɗauki ƙarya ko kuma wannan musulmin ba musulmi ba ne wanda ya fahimci addini. Babu addinin musulunci da yake ka kashe mutum saboda kana da sabanin addini da shi bai yaƙe ka ba. Yanzu lokaci ne na addu'a, lokaci ne na diplomasiya. Duniya ta san cewa 'yan Najeriya da musulmi da Kirista ana kashe mu, kuma an fi kashe musulmin ma akan Kirista, ko musulmin su waɗanda suke da'awar su ne musulmi su suke kashe musulmi. A nan masallacin an zo an sa bom an kashe mutum ɗari nawa? Kirista nawa ne a wannan masallacin? Ya kamata a yi adalci. Ba mu ji ba idan gwamnatin mu ta gaza, inda akwai wanda zai zo ya ceci rayuwar jama'ar mu, marhaban, muna maraba da shi, amma akan adalci, ba akan zalunci ba, akan kyakkyawan niyya, ba akan neman a saidar akan ƙasa a kwashe dukiya ko a kashe musulmi ba. Kuma babu abin da ya ja wannan illa gazawar shugabanninmu da jami'an tsaronmu a Najeriya su kare rayuwa, har muka zama abin gori.
Kamar yadda kuka je, yana mai bayyana wa duniya cewar duk da gazawar shugabannin, babu buƙatar wata ƙasa ta tsoma baki, a bar wa jagororin Najeriya za su ɗauki matakin da ya dace da jami'an tsaronta. Sannan ya kira ga al'ummar Najeriya na a mai da hankali wajen yin addu'o'i da kau da tunanin yin rikici tsakanin kabila ko kuma addini. Malam Muhammadu Sanusi ya yi wannan ne akan mambari da yake gudanar da kuɗuba a wannan Juma'ar, wato 7 ga watan 11 na shekarar 2025. Wannan kuma yana zuwa daidai lokacin da ƙasar Amerika take ci gaba da yin barazana ga Najeriya na yunkurin ɗaukar matakin soji kan zarge-zargen da take na ana yi wa Kiristoci kisan kiyashi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.